قال المؤلف رحمه الله: قال الله تبارك وتعالى: يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها.
Ana siffanta Allah subhanahu wata'ala
العقيدة الوسطية.
A cikin suratu Saba'i aya ta 2. Dukkanin sifofin Allah zai ta kawo mana. Ya alamu, ya san, ma ya liju, abin da ke shiga, fil ardi, a cikin ƙasa, wa ma ya khruju min hada, duk abin da yake fitowa daga cikin ƙasa, shiga da fita cikin ƙasa. To me yake shiga cikin ƙasa, me yake fitowa? Ai ba san iyakarsa ba. Abubuwan da suke cikin ƙasa, suke shiga cikin ƙasa, na ruwa, na arziki, na wadata, na kaza, ba wanda ya san yawansa sai Allah. Sannan abin da ake fitowa daga cikin ƙasa da shi na abinci, na arziki, na mai, na waye, na ba wanda ya san wannan sai Allah. To Allah duk ya sani. Wa ma, da duk abin da yanzu yake sauka mina samai, daga sama, wa ma, da dukkan abin da ya aruju fiya. Kun ga an yi amfani da ma guda huɗu: akwai ma ya liju, akwai ma ya khruju, akwai ma yanzilu, akwai ma ya aruju. Duk an yi amfani da ma saboda ma tana da faffaɗan lafazi da ba a san iyakar abin ba. Wa ya'lamu ma fil arham, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Abin bai da iyaka kenan.
وعنده مفاتيح الغيب لا
Sannan suratul An'am aya ta 59 ita ma ta siffanta Allah da cewa ya alamu. Ma'ana anan ana so a siffanta mana ilimin Allah. Ƙarƙashin ilimin Allah subhanahu wata'ala malamai suna fitar da matsaloli guda tara. Sai su ce ya alamu ma kana, wa ya alamu ma yakunu, wa ya alamu ma lam yakun, law kana kaifa yakun, ya alamu mustahilat, wa ya alamu mumkinat, wa ya alamu jaizat, wa ya alamu ma zahara, wa ya alamu ma baƙana. Ilmuhu gairu masbuqun bi jahlin wala malhuqun bi nisyanin. To su ne matsaloli guda tara da ake sa ƙarƙashin ya alamu ɗin nan, a haɗa bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada. Kulli shay'in, duk abin da gani a duniya Allah yana da guda nawa ne? Yanzu tururuwa guda nawa ce a duniya? Kiyashi guda nawa ne a duniya? Na ƙuda guda nawa ne a duniya? Matan ƙudajen da mazan ƙudajen da yaran ƙudajen da samarin ƙudajen da 'yan matan guda nawa suka yi aure yau, guda nawa suka haihu yau, guda nawa suka yi kwai, guda nawa suka mutu? Ƙuda kaɗai. Sannan ƙudan ma kala nawa ne? Ƙudan tsando guda nawa ne? Ƙudan masai guda nawa ne? Ƙudan zuma guda nawa ne? Ƙudan gida guda nawa ne? Guda ɗan Najeriya da ɗan Nijar nawa suka yi hijira ƙudaje daga Najeriya suka koma Nijar, daga Nijar nawa suka shigo Najeriya, wanda ba wanda ya isa ya musu boda ko ya san adadin su ko ya musu visa ko ya lissafa su ko ya san adadin su. Kuda kaɗai ka ɗauka a rayuwarka kaf, iya kalan kudan da siffar kudan da aikin kudan da halittar kudan da abinda kudan yake iya yi, har da kuda mai fitila. Eh, kuda mai fitila wanda yana tafiya da daddare kuma bai sha man kowa ba, bai sha fetur ɗin kowa ba, bai sha gas ɗin kowa ba, amma kuma yana tafiya da solarsa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Na'am. To shine a haɗa bi kulli shay'in ilma ɗin. Haka ba zai maimaita mana abin da na faɗa guda tara.
وعنده مفاتيح يعلم ما كان.
Ya alamu ma kana.
وما لم يكن.
Wa ya alamu ma yakunu.
ما كان.
Wa ma Wa ma lam yakun.
وما يكون. وما لم يكن.
Law kana kaifa yakunu qabla an yakun.
قبل أن يكون. يعلم الجائزات مستحيلات والممكنات.
Mustahilat. wa jaizat wa mumkinat. Wa zawahir.
والظواهر نعم.
wal bawatin. Ilmu ghayr masbuqun bi jahlin wala بنسيان.
غير مسبوق بجهل ولا ملحوق بنسيان.
Wa ma kana rabbuka nasiya. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ai kaga ashe shine abu na farko da ake siffanta Allah da shi, ilimi. Sai ce rabbana wasita kulla shay'in rahmatan wa ilma. Kuma a cikin rukunan kaddara ai dama huɗu ne: ilmun, kitabatu maulana, mashi'atuhu wa khalquhu, wa hawa ijadun wa takawin. Ilmun shi ake siffanta Allah da shi, ilimi.
Isa ce ya alamu ma yaliju ma ya kharuju ma yanzilu ma ya aruju, duk da sigan mudari'i. Ya alamu ma yaliju wa ya alamu ma ya kharuju wa ma yanzilu wa ma ya aruju.
نعم.
Haka ƙarshen ilimi kenan. Sannan wa indahu
وعنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
la ya'lamuha illa to kaga muntaha ƙarshe kenan ilimi. Ya alamu ma fil barri wal bahr. Albar yanzu kan tudun nan, ko iya tudun duniya kaɗai, kaso 75 ruwa ne a duniya, kaso 25 shine tudu. To kan tudun nan akwai halittun da a tudu kaɗai suke rayuwa, ba sa shiga ruwa. Akwai masu shiga ruwa ba sa rayuwa a tudu. Akwai waɗanda suke rayuwa a tudu suke rayuwa a ruwa. Akwai masu ƙwai, akwai masu haihuwa, akwai masu wanda ake ci, akwai wanda ba a ci, ko akwai na gida, akwai na dawa. Yanzu mafi girman halitta da ake gani a duniya a cikin ruwa take. Akwai kifaye iri-iri, irin su tuna ɗin nan suka girma, da irin su shark ɗin nan, da su irin su waye. Kifi da zaka gan shi kamar tirela biyu yana tafiya a cikin ruwa. Ko hadisin sahabban na sun samu wannan ambar.
أمبر.
Ka gani? An samu ambar. Kwanan nan na ga wata ƙasa a Yaman su ma ambar ɗin sun samu ambar. Har na yi posting nake cewa to masu cewa sahabbai an ce sun yi wata guda suna cin kifi, kuma sun yanyanko tsokar, sun busar, sun yi kayan raƙumi. Har ma an ce wani sahabi ya ce da raƙuminka da kaya a kansa, kai kana kai za ka shiga ta ƙarƙashin ƙashin haƙarƙarinsa ka wuce. Mutane suke ganin kamar wani hadisin da aka rawaito kamar ma ya za a samu haka. Sai ga irin wannan kifin ya bayyana a ƙasar Yaman da bidiyonsa da komai na tura, ce to gashi nan. Kun ce da yake ku komai na annabi sai kun na hadisi sai kun ce kaza. To gashi an samu kifi ambar, gashi nan a Yaman. Na postin ɗin kifin gashi nan unguwa guda an zo da tirela. Mutane sun zo da tirela da abubuwansu da motoci, kowa ya zo da wuƙarsa yana yanka. Unguwa guda fa kifi ne. Mutuwa yi Allah ya tankaɗo shi bakin mutane suna ta zuwa suna sara. Ana ta sara. Sahabbai suka ce muka yi wata guda a gurin hatta saminna, har sai da muka da ƙiban mu, muka bulbul da mu.
مم. مم.
Eh, kwarin ido ma ka iya shiga ka zauna.
Garwa garwa aka dinga yi.
To sai gashi Allah ya nuna mutane yanzu, tunda yanzu a bincike ake yi. In ka ce ba abu sai ka ga an binciko shi. Duk abin da aka Alƙur'ani ya faɗa ko hadisai suka faɗa na annabi, ba wanda ba a gani a aikace akwai shi.
Babu.
Wani abun ma da aka gano ɗin ma har yanzu ilimin ma bai kai ba ma balle ya gano shi. In dai zawahirul umuri ne, abubuwa ne na zahiri, to yadda aka faɗe su haka suke. Ba waɗinul umuri ko dama nan ba wanda ya san su tun da gaibu ne. Bincike ma ba zai kai gare su ba, za a binciko lahira a ga yadda lahira take. Kwanan nan da aka yi haƙa a Rasha aka yi zurfi, sai aka dinga jin ihu da kururuwa da aman wuta, sai suka ɗauka kuwa jahannama ce ta ɓule. Kai yanzu jahannama ta ɓule.
Ta ina za a biyo?
Numfashi fa kawai aka ce ta yi, ake shiga bala'in sanyi da bala'in zafi. Ai mu nan ba mu da sanyi fa, ba mu da zafi. Wannan sanyin da kuke gani irin namun nan, akwai wanda yake bugo min daga waya, wani yake gaya min wani sanyi da aka yi a New York. Ya ce wallahi malam, tsuntsu yana tafiya sai kaga ya daskare ya faɗo. Ya ce sai da aka yi gargaɗi a rediyo da talabishin ka daina fitowa waje, in kai tafiya mita 500 kawai ka zama kankara. In ka fito waje kai tafiya mita 5 sanyin na dukan ka, to kafin ka kai mita 500 ka daskare ka zama kankara. Sai za a ɗauki kankara a ɗora a cikin wani abu. Cefane ya ce mun sai da helicopter ake cefane, mutanen unguwa guda su haɗu su tura a yi musu odar kaya, sai helicopter ya zo ya sauka a kan gida sai ya sauko kayan cefanen, sai mutanen su ɗauki kayansu. Amma mutum baya fita. Ya ce wannan sanyi sai ka ɗauka alƙiyama ce za ta tashi.
Shida.
Eh, haka gwamnati ta zo aka yi ta narka. Ya ce titunan ma da ake yanzu a wasu unguwannin hita ake yin tituna. Sai a yi musu hita. Hitar da ake yi shine in aka kunno wannan hitar to ruwan yana zuba, ita kuma wannan hitar tana narka. In ba haka ba sai kaga unguwa gaba ɗaya ta daskare. Ƙofar gidanka da zaka fito ma sai ka zo ka tarar ya daskare da safe. In baka sare ba ka sassare tagogi ba shikenan sai kaga ba ta inda iska za ta shigo. Sai mutuwa kawai.
Saboda haka sanyin in ya yawa.
Akramakallahu, yaron nan gidan, ɗan gidan Khalid ɗin nan, Balaraban nan, yana Ireland yanzu. To bara waccan da ya turo mana wannan nasa, yana ƙofar gida yana kwankwasar kankara a jikin bishiya da take a gidansa. Yana marmasar kankara yana wannan abun mamaki wallahi.
Ka gani? Ba shi yasa mutum bai san Allah ba ya shiga nan. Wala ratbin wala yabis. Yanzu menene ɗanye? Duk abin da yake ɗanye a duniya da abin da yake busasshe a duniya da abin da yake mai narkakke da mai ruwa-ruwa, solid ko da liquid Da gas.
And gas.
Su ne fa physics ɗin da ake ta koyawa. Tunda yana siffanta ilimin Allah ne.
وقوله وقوله وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه.
Kaga ya ce min unsa, duk wata mace, macen tsuntsu ne, macen dabba ce, macen kuda ce, macen tsutsa ce, macen duk abin da ake kira mace shine duk abin da yake ɗaukan ciki sunansa mace. To duk cikin da aka yi a duniya yau kaf nawa za a haifa yana cikin tsarin Allah da sani. Akwai masu haihuwa su ba da nono, akwai masu haihuwa ba sa ba da nono, akwai masu haihuwa ta hanyar kwai, sai sun yi kwai sannan kwan ya girma. Wasu halittun ma in kana kallon wani documentary channel ɗin nan da ake, za ka dinga ganin ana yin bincike. Wani professor zai tafi je ya bincike akan hawainiya kala-kala ta duniya, wani ya je bincike akan macizai na duniya, kala nawa ne macizai masu dafi, nawa ne marasa dafi, nawa ne manya, nawa ne ƙanana, nawa ake samu a wace ƙasa, ba a samu a wace ƙasa. Akwai dajin da ma Amazon gurin da ba a ma san me a ciki ba. To da girman dajin da yawan halittun da ke ciki, akwai halittar da ana samun ta ko ina a duniya, akwai halittar da sai a wani guri kaɗai ake samun ta. Malam, kai ta ganin abin mamaki na Allah. Lunzuru ma za fi samawati wal ardi ma tughni ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. Wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi wa min ayatihi suna na alqur'ani. Sun aya ce kauniya ko aya ce shar'iyya ko maqru'a ko masmu'a ko takawiniya. Za kun kun fa yakunu ce. Gashi nan abin Allah sai shi. Isa wani ya ce aikin annabawa alaihimu salatu wassalam su gaya mutane waye Allah. In ka san Allah komai zai zo da sauƙi. Su gaya mutane waye Allah, sai kuma su gaya mutane me Allah yake so me baya so. Doka kenan da shari'a. Kuma sai su faɗi meye makomar wanda ya bi doka, meye makomar wanda ya saba doka. Shine wuta da aljanna. Lahira kenan. Za ka ga sai ga an ce maqasid hadhihi sura at-tauhid wan nubuwa wal ma'ad. Ayi bayanin waye Allah, me aikin annabawa, sannan me kuma makoma a lahira, wuta da aljanna. To da Allah abin da yasa Allah ya ɓoye wuta da aljanna bai nuna mana ba. An ya nuna mana wuta da aljanna ko ba sauran kafiri. Da kowa ya gani. To a duniya ma an nuna maka in an yi nan ana cin riba, in an yi nan ba a cin riba, kafin da ake cin riba, kafin da ba bari, balle a nuna maka wuta ƙarshen bala'i, ko a nuna maka aljanna ƙarshen ni'ima. Wasu su ce ba su imani da Allah ba sai sun ga wutar. Za ka gani ai, amma ba yanzu ba sai lokaci ya ƙure. La tarawunnal jahim.
Jahim.
Allah ce sai na nuna muku wuta. Sai kun ganta da wuta da idan ku sai kun ga wuta.
Subhanallah.
Amma lokaci bai ba. Yanzu mai wutan ne ya baka labarin akwai wuta, mai aljanna ne ya baka labarin akwai aljanna dan ya gwada ka ya ga sai ka ga abu za ka yi imani ko baka gani ba za ka yi imani. Wanda ya imani akwai wuta, ya imani akwai aljanna, ai aikinsa zai nuna. Sai ya zama aikinsa irin na 'yan aljanna ne dan ya samu aljanna, yana gudun aiki irin na 'yan wuta dan kai ya shiga wuta. To in imani shi yake riƙe wannan, in imani ya rauni sai mutum ka gama a rayuwarsa kamar ma ba aljanna ba wuta. Duk abin da zai kai wutar kuma dama a nan sha'awa take, abin da zai kai aljannan a nan suka fi wahala. Bayarwa ya fi kai mutum aljanna. Ƙoƙari, tsayuwa, wahala dai. Ita kuma sha'awa dama ga ta nan. Da abubuwan da ake sha'awa, hujibatin nar bi shahawat, hujibatin jannatu bil makare. To wannan imanin in ya rauni to shine komai kila. Mafi girman arzikin ɗan adam shine imaninsa. Da imanin nan yayi rauni ko ya ragu ko ya sabalbalce ko ya lalace, to sai ga komai ana yi ba ma a tsoron gamuwa da Allah.
قوله.
To kaga ya ce illa bi ilmihi. Duk wata mata da za ta yi ciki, ko ciki nawa aka yi, kowace mace ce, kowace irin mace ce, da duk abin da za ta haifa kowane iri ne ko menene, to sai da ilimin Allah. Ya tsara yadda ake yin ciki ga kowace halitta, ya tsara yadda ake haihuwa ga kowace halitta. Sannan da yanzu aka zo bincike, sai wani ya ce to malam gashi Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da ke cikin mahaifa. To ga likita yanzu ya zo da na'urarsa, idan ka je aka wa matarka sakanin sai a gaya maka ɗan da take cikinta namiji ne ko ɗan da yake cikinta mace ce, kuma rana kaza za ake tunanin za ta haihu, kuma ka ga namijin ne kuma ta haihu a ranar. To wannan ya ci karo da waccan aya? Malamai suka ce a'a, da ca aka waya alam man fil arhami, to sai ya zama man yus'alu biha an aqilin, amma ma yus'alu biha an kulli shay. Wa ya'lamu ma fil arham, ma fil arham ba wai kawai kasance mace ko namiji ba, waye waye a cikin, malami ne ko shugaba ne, ɗan ta'adda ne ko mutumin kirki ne, shekararsa nawa zai a duniya, ya arzikinsa, ya halinsa, ya ɗabi'arsa, ya tasirinsa, zai aure, in zai aure mace nawa zai aura, in za su haihu mata nawa za su haifa, maza nawa za su haifa, mazan ya za su kasance, matan ya za su kasance.
Ko ɗan kasuwa.
Waye isa da na'ura ya gano maka wannan?
Babu.
Kawai kasancewa an ga namiji ko an ga mace wani abu ne na zahiri, an riga an gama ai.
An gama.
Dama an gama mai da shi da macen, an gama mai da shi namijin, kuma an gaya maka ƙwayoyin da za a ɗauka da irin abin da za a ɗauka daga mace da namiji ya zama mace ko ya zama namiji, wani an riga an bayyana maka. Amma abin da zai faru a kan mutumin nan zai girma, zai tasiri, zai yi amfani, zai zama kaza. To ai da ana ganin wannan wasu ma tun daga ciki za a zubar da su. Ya ga wannan ashe ɗan ta'adda ne.
Ya maganin sa.
Aga wannan ɗan ta'adda ne. Ka gani? Sai malamai su fatawa su ce a rage nauyi, a zubo shi. To.
وقوله لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Kaga Allah bayan ya gama bayani kaf sai ya ce li ta'lamu. An yi wannan ne dan ku sanu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Komai da ka gani Allah yana da iko akan sa. Kuma anna Allah qad ahata bi kulli shay'in. Allah ya kewaye da komai da sani. Komai yana cikin sanin Allah. Ba wani abu da zai faru wanda ba cikin sanin Allah.
وقوله إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
To kaga Allah ya siffanta kansa da siffofi a nan guda uku. Yace inna Allah huwa ar-razzaqu. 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 Akwai gurare guda 21 Alƙur'ani da Allah ke nuna ya busutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Ya busutur rizqa, yana buɗe arziki, wa yaqdir. Wani kuma sai ya rage arziki. Wa indahu mafatihul ghaib.
لا يعلمها إلا هو.
Ma indakum yanfadu.
وما عند
Wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa biqadarin Biqadarin ko ma'lum.
معلوم.
So yanzu da za a ce duk da muke ta roƙon Allah arziki arziki, in Allah ya kowa arziki duniyar ba za ta tafi ba. Bawa wani ya samu ƙarƙashin wani, bawa wani ya ma wani aiki ya biya shi, shine daɗin zaman duniya. Amma yanzu kowa ce ya arziki, wa zai maka shara, wa zai maka gini, wa zai maka ba ma ba zai tuƙa maka, ba abin da za a yi a duniya, lalacewa za ta yi.
Ba lebo.
Ba lebo kwata-kwata.
Ba masu noma.
Da ba wanda zai da ba masu noma, ba masu kiwo, ba masu tuƙa jirgin sama, ba masu duk su biyan su ake yi. To kowa ya arziki shi zai yadda yana da arziki ya je ya tuƙa wani. In an gama arzikin za a bashi. In ka cika masanka ba mai kwashe ma. Ba mai kai kaya kasuwa, ba mai zaman kanti, ba wanda zai zama yaron wani, ba wanda zai amfana da wani, ba wanda zai shiga ƙarshen wani. Saboda kowa an bashi. Amma Allah ta'ala sai ba wani fasaha, sai ba wani kuɗi amma ƙidahumi. Sai ba wani hikima ko bai da kokowa ce kai zo mu kasuwanci. Ni yana da kuɗi ban da dabarar juya, kai kuma kana dabara ba ka da kuɗi, zo mu amfana tare. Sai ka ga wancan ya amfana da kuɗin wancan, wannan ya amfana da basirar wancan. Ka gani?
Allah.
Eh, wai yattakhiza ba'dhum ba'dan sukhriya.
ولو الله رزق العباد
Ka gani? Labaghaw fil walau basata Allahu rizqa li ibadihi labaghaw.
لبغوا في الأرض.
Ai bagayo za a yi arziki yawa. Kun ka san akwai matsalar talauci, akwai matsalar arziki.
Na'am.
Talauci yana zuwa da matsala, haka arziki in yayi yawa ma yana zuwa da matsala.
Na'am.
Innal insana la yatgha.
Da mutum ya ga arziki yawa kawai sai kawai ya fara jin isa, ya dinga abin da ya ga dama, karɓar shawara, ki tuntuɓa kowa, ya dinga yin abin da ya ga dama. Amma magana ce kuɗi na ne
Addinin ma rauni yake masa.
sosai. Shi yasa mutum ya fahimci Alkur'ani ma da ya fahimci Allah, to ya huta da komai. Komai sai ka dinga ganin sa ta cikin Alkur'ani, zai ga ashe mai sauƙi ne. Duk wata ɗaukaka in dai ba Allah ne ya baka ita ba, to ƙarshe ga inda za ta kai mutum. Laisa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Kaga shay'un, babu wani abu kamislihi. Wannan kafin ana kiranta za'ida, wasu ce kuma kafin tashbihi, ga kuma laisa kamislihi shay, mithlu tashbihi take nuna, kafin tashbihi take nuna, to an hada su guda biyu. Laisa mislahu shay'un, laisa kamislihi shay'un. Mislu ana tashbihi da ita ko? Kafin ana tashbihi da ita. Sai malamai suka ga an hada guda biyun, ga kafin ga misl. Laisa kamislihi shay'un. Wasu ce ai kafin ɗin nan ziyata ce littaukidi, ƙara korewa ake. Wasu ce a'a, kowanne yana aikinsa. Abinda ake so a korewa Allah kamanceceniya a cikin zatinsa, a korewa Allah kamanceceniya a cikin siffofinsa, a korewa Allah kamanceceniya a cikin ayyukansa, a korewa Allah kamanceceniya a cikin komai da ya shafi Allah, ba wanda ya kama da shi. Ko da za a samu suna a ce samamme samamme, mai ji mai ji, mai gani mai gani, to sunan ne kadai suka zo ɗaya. Amma jin Allah ba irin na mutane ba ne, ganin Allah ba irin na mutane ba ne, irin na komai na Allah irin na Allah ne, komai irin na halitta irin na halittar ne. Da haka yadda khaliqu bai kama da makhluqu ba, haka siffar khaliqu ba za ta yi kama da siffar makhluqu ba. To shi yasa sai ƙara tabbatar cewa huwa sami'u albasiru, yana ji yana gani komai. To wannan yana ji yana gani ɗin nan akwai tsoratarwa, akwai kwaɗaitarwa. Yanzu sai aka ce maka sarki ya ji ka ya ganka, tsoratarwa ne da kwaɗaitarwa. Ma'anan abin kirki kake ana ji ana gani, za ka samu sakamako mai kyau.
Za a yi kwaɗayi.
In abin tsiya kake yi, ana ji ana gani, za ka ga sakamako mara kyau.
Za a tsorata.
To tunda Allah ya ce maka yana ji yana gani, ai ya gama kwaɗaitar da kai kuma ya gama tsoratar da kai. Duk inda ka shiga kake wani abu, ko kowa bai ji ka ba, Allah ya ji ka, ko kowa bai ganka ba, Allah ya ganka. To ganin Allah ya fi kowane gani tasiri. Shi yasa wannan ayar tarbiyya take koya mutane. Wa huwa sami'u wa huwa al-basir, wa huwa as-sami'u al-basir. Kuma ya hada su guri guda. Shi za ka ga a sunayen Allah mafi yawa sukan zo biyu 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 biyu. To malamai suka ce da za ka yi nazari yawan ayoyin da aka kulle su da gafurur rahim, gafurur rahim, gafurur shakur, shakurun halim, ka duba waɗannan, ka duba ayoyin abin da suke ɗauke da shi aka rufe wannan sunayen Allah guda biyu, sai ka ga tasirin waɗannan sunayen akan wannan abin da ya gabata. Idan siffofin Allah aka faɗa, kamar ƙarshen ayatul kursiyu, wa huwal aliyyul azim. Siffofin da aka faɗa na Allah a baya baki ɗaya, in ba maɗaukaki mai girma ba wanda ya sai ya haɗa su, ko ba wanda ya haɗa su sai Allah. To da ya zo ƙarshe sai ce wa huwal Aliyu
Al'azim.
al-azim. Da aka zo wajen yanke hannun ɓarawo, me ya ƙarfa ayar da ita?
Azizun Hakim.
Azizun Hakim.
Aziz.
Azizun Hakim. Da ya ce a yanke hannun ɓarawo da ɓarauniya, sai zo ƙarshen aya ce to wanda ya ce ai wannan azizun ne kuma hakimun ne.
Ga izza
Akwai izza a cikin wannan dokar in aka yi amfani da ita, kowa zai tafi kasuwa, ba wanda zai ƙara sata. So da mutum ya ga cewa za ka ɗauki abin da za ka yi asarar wanda ya taɓa hannunka, hannunka ya kai dinari 500 in wani ya zo ya maka, ya taɓa maka shi a wajen kisasi, amma a wajen sata rubu'u dinari. Abin riyal 100, abin dinari 500 ko dirhami 6,000, ka yi gwanjansa a rubu'u dinar.
An yi gwanjo ke. Ba ka fara ba.
To sai ka kowa ba wanda zai ɗauna wani.
Kowa ya ga mutum ya ga ɓarawo.
Eh, kaga kenan hikimar wannan ba yanke hannun ake so a yi ba, so ake a hana mutane yin sata, su tafi su je su nemi arziki. In ko mutum ya tsallaka ya ɗau arzikin wani, to ya jawo kansa, ya jawo danginsa, ya jawo ƴan uwansa.
Don duk wanda ya gan shi da hannu ɗaya ba zai ƙara mu'amala da shi ba. Sha za a yi ɓarawo ne. Ko ƴarsa ta fito neman aure ba za ta shafe ta a ce babanta ba.
Kuma za a sai da gonaki a biya diya.
Eh, ko ina ka je ca za a yi ɓarawo ne. Ya zama abin tsoro. Shi sa ya ce azizu, sai ya ce hakimun. A cikin hakimun akwai hikima, akwai hukum. Hikima ta a hana ɗaukan dukiyar jama'a. Hikima ta azartar da hukunci na mutum. Ai ba kayan Allah, kayan ka aka ɗauka Allah ya ce ai hukunci. To shi yasa da jama'a suka koya wa kowa sata. Tura da suka sun koya wa kowa sata. To da an magana su ce to yanzu aka ce za a yi wannan hukuncin kowa sai ya yanke masa hannu. Ba haka suke faɗa ba? In kuka ce yanzu a yanke wa ɓarawo hannu, to wa zai tuka jirgin sama, wa zai tuka mota, wa zai sarrafa kwamfuta, wa zai amfani, to kowa ɓarawo ne?
Wanda ba sa ta yi.
As-sariqu fa Allah ya ce ya faɗi sifar wanda yake so a ba ce ar-rasu wal muslimuna wa ghayrul muslim. Sariqu a iza ulliqa al-hukmu ala al-wasf yadullu ala illiyati zalika al-wasf. Idan aka gina hukunci akan wata sifa, to yana nuna sifar ita ta jawo hukuncin. As-sariqu allazi yasriqu was-sariqatu allati tasriqu aw sarqat. Ashe kenan hukuncin ya shafi barayi ne kawai. In ba barawo ba wa zai jijjewa baya son ayi aiki da wannan aya.
Dole sai shi ɗin.
An samu wani ya ce wa yadun bi kamsu ma'inin asjadun wadiyat ma balaha quti arfi rubu dinari. Wai hannun da ake bayar da 500 na dinari in an cire ta, kuma ya za a zo a ce wai ta saci rubu dinar a cire ta. Na ce izzul amanati aglaha wa arkhasaha zullul khiyanati fa faham hikmatal bari. Izzul amanati aglaha, lokacin da baka ɗau kayan kowa ba to hannunka yana da izza, yana da buwaya, in an taɓa maka shi in an yi kisasi sai an biya ka
Gaskiya.
rabin diya. Amma wa arkhasaha zillul khiyanati, kaskanci kuma sai ya rushe darajarta. Yace fa faham hikimatal bari. Shi sa a sata sai ta yi arha, a diya sai ta yi tsada. Saboda a sata kai ka shiga haƙƙin wani, a diya kuma kai aka shiga haƙƙinka.
Diya. Nuna.
Idan an shiga haƙƙinka to farashin hannunka ya koma dinari 500. In ka shiga haƙƙin wani kuma ya dawo rubu dinari.
Ya salam.
Kaga an kaɗaitar da kai ka kiyaye haƙƙinka ka kuma nisanci haƙƙin mutane.
Na wani.
Shi yasa duk aya duk in ka zo ka dinga nazari shine liyadabbaru ayati wal tazakara ulul albab. Qur'ani fa ba zai kai ka aljanna ba sai ka yi abu biyar. Dama ya ce hujjatul laka aw alayka. Na farko kan imani daga Allah yake. Duk abin da ka karanta na labari alqur'ani Allah ya ba da labari. Duk hukuncin da ka karanta alqur'ani Allah ne ya hukunci. Kuma hukuncin Allah duka adalci ne, labarin Allah duka gaskiya ne.
Gaskiya.
Shi ne na farko. Na biyu, ka karanta alkur'ani, kai ta karanta shi, ka mai da karatun alkur'ani ya zame maka jiki. Yawan karatun alkur'ani yana gyara lafiya, yana gyara imani, yana gyara jiki, yana sa nishaɗi, yana kawo alheri. Shi sa sahabbai za ka ga suna da kowa yana da wuridinsa na ƙur'ani. Wani duk wata yake saukar ƙur'ani, wani duk sati biyu yake saukar ƙur'ani, mafi yawansu sati sati. Kuma ka gwada, ka ɗau cewa yau Alhamis, gobe Juma'a ko, to gobe ka ce za ka fara karatun ƙur'ani, za ka ƙare Juma'a mai zuwa. Sai ka ji a rayuwarka babu sati mai daɗi irin satin da ka sauke ƙur'ani a cikinsa. Ka gwada kuma daga gobe ka ce gobe kana tashi in kai sallah asuba za ka fara kai izu 10. A ranar Asabar kai izu 10, Lahadi kai izu 10, Litinin kai izu 10, Talata kai izu 10, Laraba kai izu 10, Alhamis kai izu 10. Ka ji rayuwarka da za ta canza. Kawai karantawa. Dan karanta Ƙur'ani ba kawai bace.
Gaskiya ne.
Sannan ka ƙara wa kanka a cikin akawun ɗinka ka shigar da lada 3,240,000. Abinda ka ƙara akawun ɗinka kenan. Domin Ƙur'ani yana da haruffa 325,000. To in ka mai da shi 300,000 sau 10, 3,000,000, 20,000 sau 10, 200,000.
4,000 sau 10, 40,000. 3,240,000 za ka samu lada in kai Ƙur'ani sauka ɗaya. To kaga abu na biyu kenan. Abu na uku shine ka san me yake koya Ƙur'ani. Mafi yawan ma'anar muke tsayawa, sai ka ji ya iya tilawa rangadadau, amma ko bai san abin da ayat take cewa ba. Na uku shine ka san wannan Ƙur'anin me yake cewa, ka san fassararsa, ka san ma'anarsa, ka san abin da ya kunsa. Na huɗu, kai aiki da shi, kai aiki da Ƙur'ani. Wannan shine mai wahala. Shi yasa wannan da ya littafi guda biyu aka ce lalle kowane ɗalibin ilimi ya karanta su. Sunansa Adabul Qurra. Na? Ajuri ne ko?
Eh, na Ajuri.
Na Ajuri. Wannan littafin ya dinga wa alarammomi faɗa mana. Man zan gina karanta wannan littafin. Alarammomi kawai ya dira wallahi ce kai Alaramma da kake da Qur'ani, kai fa ake so ka fi kowa kirki a unguwanku dan kana da Qur'ani. Ake son ka fi kowa mutunci a unguwanku saboda kana da Qur'ani. Ka fi kowa nagarta saboda kana da Qur'ani. Duk abin da Qur'ani ya ce a yin nan a gan shi a aikace, a ga Qur'ani yana tafiya a rayuwa. Amma zama kai ne ma da cin Qur'ani, kai ne alarama, kai ne gwani, kai ne macuci, kai ne azzalimi, kai ne mafaɗaci, kai ne mai rigima, kai ne baka san Allah ba, kai kake zubar da darajar Qur'ani ka tafi ƙofar gidan wani mai kuɗi wai kana masa karatu. Ba ma shi zai zo makarantar ka yi masa addu'a ba, kai zaka tashi ka tafi ƙofar gidansa kana kokawa yana watsa maka kuɗi da Qur'anin ka izo 60 aka.
Gari gari ake yi.
Ka baka san darajar Qur'anin ba, baka ma san me kake ɗauke da shi. Magana Allah ce fa a cikin ka. Sannan ilaj, bincike a cikin Alƙur'ani. Dinga bincike, ana istinba'i, ana duba rayuwa, kisoshin nan da labaran nan. Ala innamal qur'anu tis'atu ahrufin. Sa'umbikuha fi baiti shi'rin bila khajal. Halalun, haramun, muhkamun, mutashabihun, bashirun, nazirun, qisatun, izatun, masal. Duk waɗannan fannonin guda tara suna nan a cikin Alƙur'ani. Shi yasa in mutum ya riƙe Alƙur'ani malam zai ga nasara a rayuwarsa, zai ga daraja, zai ga ɗauka, zai ga kima, zai ga ci gaba. Law annahum kanu ya'lamun. Aw al-bahs, ai kaga akwai tahassun, akwai ilaj, akwai bahas. Abu uku ne a cikin na ƙarshen. Tahassun shine, ai kaga duk mafi yawan azkar ɗin mu Alƙur'ani ne ma. Ko da asuba za ka yi zikiri akwai Alƙur'ani a ciki. A bayan sallolin farilla azkar ɗin mu akwai Alƙur'ani. Zikirin mu na kwanciya bacci mafi yawan ayoyin Alƙur'ani ne da surorin Alƙur'ani. Bayan kowace sallar farilla akwai Falaki da Nasu da Ayatul Kursi. Ko? To kaga ashe Alƙur'ani shine ilaj, shine tahassun, shine muke tahassun da shi. Sannan da shi muke ilaj. Mutum ya sarrafa Alƙur'ani, akwai ayar da ka karanta ta a guri kawai ya warke, ya bushe. Akwai ayar da ka karanta wa mutum da aljani ko da ciwo a kansa, take ya tafi. Shi aljani baya son ya ji wannan ɓangaren a cikin Alƙur'ani. Da ka karanta mutum kafa ɗaya zai tsalle ya gudu. Bisa wani mai ruƙa da ya je karanta ma wata aya Alƙur'ani, sai aljanin ya magana ya ce to zan fita amma zan da jikinka. Ya ce a yi zaman ka. Ba karwa kallahu. Ba karwa kallahu. Ya fita ya kai maƙiyin Allah, ya ce zan fita amma zan dawo jikinka. Ya ce a
zaman ka.
Zai dawo jikin masoyin Allah kenan.
Jazakumullahu khairan.
Allah ya saka da alheri.
Masha Allah, barak fikum. Masu wayoyi.